السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu ta wannan tasha mai albarka ta Sunna TV, ina mana gaisuwar addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon ci gaba da wannan darasinmu mai tarin albarka na halin mutum sabulun wankansa, wanda muke bayani akan halaye na ɗabi'u na gari, kuma muke cikin nukɗa ta 14 daga cikin wasa'il, hanyoyi na tsirfatan halaye na gari, wato musahabatu ahlil khairi ko musahabatul akhyari wa ahlil akhlaqil fadila. Mun tsaya akan aya ta 119 a Suratu Tauba: Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku wa'inda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Wannan aya tana nuna mana ko tana ba mu umarni cewa a ko da yaushe mu kasance abokanmu na ƙwarai ne, domin abokantaka da su zai sa mu lazimci as-salah wa taqwa. Nisantansu da aboka da kishi, abokantaka da akasinsu kuma, to zai ɓata mana lamura. Allah ta'ala yi mana muwafaka. Akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda, wanda Imamul Bukhari ne ya ruwaito hadisin. Abu Musa al-Ash'ari ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: Mathalul jalisi salih wal jalisi su'i, misalin abokin zama nagari salihi da kuma mummunan abokin zama gurɓatacce, ka mathali sahibil miski wakiril haddadi, kaman misali ne na wato ma'abucin sai da turaren miski da kuma mai busa zuga-zugi a maƙera. La ya'dimuka min sahibil miski, idan kai hulɗa ko kai zama da ma'abucin turare, to ba za ka rasa ɗayan abubuwan nan da za a ambata ba. In ma tashtarihi, ko dai ka sayi turaren a wajensa ka je ka yi ta shafawa, kana ƙamshi a gida, kana ƙamshi a waje. Au tajida arihahu, ko kuma ka samu ƙamshinsa ko da baka saya ba, ko da baka saya ba. Wakirul haddad, zuga-zugin maƙeri kuma, shi ma ba za ka rasa ɗayan biyu ba, au yuhriqa, an yuhriqaka, ko a yuhriqa badanaka, ko dai ya ƙona maka jikinka, au thawbaka, ko riganka, au tajida minhu rihan khabithatan, ko ka samu wani mummunan wari na tsatsan ƙarfe wanda wuta ya ƙona shi. Dole ɗayan biyu sai ka same shi. Kamar yadda in ka zauna da mai sai da turare, ko baka saya ba sai ka ji ƙamshi, ko baka saya ba zai ɗan shafa maka domin al'adansu ne, ko kuma ka saya da gurinsa ka je ka yi ta shafawa. To haka mugun abokin zama ya abin abokin zama na ƙwarai yake, ba za ka zauna da shi ka taɓe ba. In dai ya amsa sunan aboki na gari ne, to idan ka zauna da shi sai ka samu abin da za ka ƙaru da shi, sai ka samu ci gaba ta fuskan addininka, sai ka ƙaru da iliminsa, sai ka ƙaru da ɗabi'unsa da halayensa, sai ka samu wani abin da zai amfani addininka ya amfani rayuwarka. Kamar yadda in ka zauna da mummunan aboki ɗan giya, Ko ɗan shaye-shayen miyagun kayan maye, ko mazinaci, ko ɓarawo, ko mai raɗa, ko mai annamimanci, ko maƙaryaci, ko ɓarawo, ko ɗan fashi da makami, ko ɗan kidnapping, ko wani makamancin haka. To dole ne sai ka samu abin da ka tasirantu da shi daga halinsa. Shi yasa wani malami yake cewa, idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashabil arda fatarda ma'ar radi. Idan ka kasance cikin mutane, to ka aboci na kirkinsu, zaɓaɓɓensu, kar ka abokanci al'arda, halakakke, fatar da ma'ar radi, kai ma sai ka halaka tare da wannan halakakken. Sau da dama za ka ga mutum ya tashi mutumin kirki, amma daga ƙarshe abokai su gurɓata shi. Nawa ne wanda suka faɗa zina, wanda ba da ba a san su da ita ba, sakamakon hulɗa da mazinata da haɗa abokantaka da su. Shi yasa Malam mai Akhdari, Abdurrahman al-Akhdari, da yake lissafa abubuwan da suke wajibi akan mukallafi, akwai inda yake cewa, wala yahillu lahu suhbatu fasiqin, ba ya halatta ga mukallafi yayi abokantaka da fasiki. Yin abokantaka da fasiki laifi ne a gun Allah, haɗari ne ga kai a addininka, domin zai jefa ka cikin fasikancinsa. Allah ta'ala ya tsare mu. Abu Hatim ya ce, al'aqilu yalzamu suhbatal akhyari wa yufariqu suhbatal ashrari, li'anna mawaddatal akhyari sari'un ittisaluha bati'un inqita'uha, wa mawaddatul ashrari sari'un inqita'iha bati'un ittisaluha, wa suhbatul ashrari su'uz zanni bil akhyari, wa man khadana al ashrara lam yaslam min ad-dukhuli fi jumlatihim. Yake cewa kalaziwa mai hankali kullum shi yake lazimtan abokantaka da mutanen ƙwarai. In dai mutum mai hankali ne, ya san me yake yi, to lallai ba za ka sami ya wajibi ne a kansa ya lazimci abokantaka da mutanen kirki. Idan ka ga mutum yana abokantaka da mutanen banza, to bai cikin layin masu hankali. Sannan ya ce ya kuma rabu da, wato ya razumci abinan, wato ya rabu da suhbatal ashirari, abokantaka da ashararai. In dai yana da hankali, to ba zai yi abokantaka da su. Li'anna mawaddatal akhyari, domin son wato soyayyar mutanen kirki zaɓaɓɓu, wato sari'un ittisaluha, wato haɗuwansa ko saduwansa yana da sauri, ana da saurin ainihin abinan sabo da juna. Sannan bati'un inqita'uha, yankewanta, katsewansa kuma ba abu ne na gaggawa ba, ba abu ne da zai yiwu a lokaci ɗan ƙanƙani ba. Wa mawaddatul ashrari, ƙauna ga ashararai kuma katsewansa cikin sauri ne yake katsewa, baya ɗaukan lokaci, domin dama ba don Allah aka ƙulla shi ba, ba irin na mutanen kirki wanda don Allah ake ƙaunansu. Sai ce bati'un ittisaluha, kafin haɗuwansa kuma shi ma abu ne mai wahala, mai jinkirin faruwa. Sai ce kuma abokantaka da ashararai munana wa mutanen kirki zato ne, domin kana ganin kaman idan ka abuce su ba za ka samu yadda kake so ba. Sai ya ce wa man khadana al-ashrar, wanda ya ƙulla alaƙan zamantakewa da soyayya da ashararai, lam yaslam, ba zai kuɓuta ba, min ad-dukhuli fi jumlatihim, daga shiga cikinsu, shi ma ya zama cikin gungunsu, ya zama cikin tawagarsu. Fal wajibu alal aqili, Abu Hatim ya ce abin da ya wajaba akan mai hankali, an yajtani ba ahlar raibi, ya nisanci mutanen da ake tuhumansu, ake shakku game da lamarinsu, li'alla ya kuna muriban, domin kada ya zama shi ma wanda ake shakkansa Cewa ayyawa ne nan ba yana kaza yana kaza ba kuwa. Fakama anna suhbatal akhyari turisul khaira, kaman yanda abokantaka da mutanen ƙwarai yake gadar da alheri, kadhalika suhbatul ashrari turisu sharra. To hakan nan wato abokantaka da ma'abuta ashararanci yake gadar da sharri. Wani mai waƙe yake cewa: alaika bi ikhwani thiqati fa innahum qalilun fasilhum duna man kunta tashabu, wa nafsuka akrimha wa sunha fa innaha mata ma tujalisu saflan nasi tagdabu. Yace alaika, ina horonka, bi ikhwani thiqati, da abokantakan amintattun mutane yardaddu, fa innahum qalilun, domin suna da ƙaranci a cikin al'umma, fasilhum, ka sada zumunci da su, ka ƙulla alaƙa da su, duna man kunta tashabu, koma bayan wanda da can ka kasance su kake abokantaka, yanzu ka canza. Da can kana abokantaka da mutanen banza, to yanzu ka yi watsi da su, ka je ka yi abokantaka da mutanen kirki. Kada ƙarancinsu ya dame ka, kada rashin yawansu ya dame ka, kar tsangwaman da ake musu ya dame ka. Sai ce wa nafsuka, zuciyarka, akrimha, ka mutunta ta, wa sunha, ka kare ta, fa innaha, don ita zuciya, mata ma tujalisu safalatan nasi, a duk lokacin da ta zauna da ƙasƙantattun mutane, tagdibu, sai ta fusata, sai ta samu a ɓacin rai. Allah ta'ala ya samu dace. Saboda haka ya ce fassadaqatul matina, abokantaka mai ƙarfi, wasuhbatu saliha, abokantaka ta ƙwarai, la tahullu fi nafsin illa hazzabat akhlaqa hazzamima, ba za ta sauka cikin zuciya ba face ta tsabtace halayenta na zargi, ta canza su daga munana zuwa kyawawa, hatta yu'inuhu ala abinan. Fa idza kana al'amru kadhalika, to in ko haka lamarin yake, fama ahara, ba abin da yafi dacewa, bi zalika lubbi, ga mai hankali, an yabhatha an ikhwanin thiqatin, ya dinga bincike su waye ne amintattun mutane yardaddu cikin al'umma don ya ƙulla abokantaka da su, hatta yu'inuhu ala kulli khairin, don su taimake shi akan duk wani alheri, wa yuqassiruhu, kuma su daƙushe shi, su taƙaita shi, an kulli sharrin, ga barin dukkan wani sharri. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ibnul Jauzi shi ma ya ce ma ra'aitu akthara adhan lil mu'mini min mukhalatati man la yasluh. Banga wato ainihin abin da yafi yawan shutarwa ga mumini irin wato hulɗa da wanda ba su dace ya yi hulɗa da su ba. Fa inna tab'a yasriqu, domin ɗabi'a tana sace ɗabi'a. Fa illam yatashabbah bihim, idan ma mutum ya sa'a bai yi koyi da su ba, walam yasriq minhum, bai kuma ɗabi'anta bata sashi wani abu daga ɗabi'unsu ba, fatara an amalihi, abokantaka da su zai sa ya katse daga aikinsa da ya saba yi. Ka saba misali kullum za ka karanta izu 2, sai ka je ka zauna cikin mutanen da su karatun bai dame su ba, ba ruwansu da shi, to ko da baka saci wani abu na miyagun halayensu ba, zamanka da su da hayaniyansu ba zai barka ka yi abin da ka saba yi kullum na karatun izu 2 nan ba. Kaga sun cusa maka ragwanci. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wani mai waƙe ce: anta fin nasi naqshun, anta bin nasi tuqasu billazi ikhtarta khalilan, fashabil akhyar ta'lu wa tanal dhikran jamilan. Yace anta fin nasi, kai a cikin mutane, tuqasu billazi ikhtarta khalilan, da wanda ka zaɓa a matsayin abokai, A matsayin badaɗayai da su ake auna ka. Idan an ga abokanka mutanen kirki ne, to ana tsammanin kai ma haka ne. Idan kuma an ga mutanen banza ne, to kai ma hakan ake ɗaukanka. Ko da kai ba ka yin ashararancin da suke, mutane ba za su yarda da kai ba. Idan har ba irinsu kake ba, me ya haɗa ka da su? Ba ka zina, me ya haɗa ka da mazinata? Kaga hanyar su daban, taka daban. Kai ba ɓarawo ba ne ba, me yasa kake abokantaka da ɓarayi? To wannan haka ainihin abin da haka ya ce fashab al-akhyara, da ka abokanci mutan ƙwarai, ta'alu sai ka ɗaukaka, watanal zikiran jamilan, sai kuma ka samu yabo mai kyau. Malamai suka ce inna ma summiya sadiqu sadiqan li sidqihi wal aduwwu aduwwan li adwihi alayka. An kirayi aboki da as-sadiqu ne saboda gaskiyansa, shi kuma al'aduwwu maƙiyi an kira shi da al'aduwwu ne saboda yana raɓa halayyansa, yana raɓanka, yana harbanka, li'adwihi ilaika, saboda ainihin tumansa a kanka, yanzu yanzu zai jefa ka cikin ɗabi'unsa. Saboda haka ya ƴan uwa musulmi, ina kiran mu da babban murya, musamman malamai da ɗaliban ilimi, lallai ka yi ƙoƙari ka zama duk inda aka ganka to da mutanen kirki kake tare, ba da mutanen banza ba. Ka kiyayi abokantaka da ashararai, za su mai da kai asharari. Ka kiyayi zama da mutanen banza, za su mai da kai mutumin banza. Kamar yadda Allah ya ce wa muminai ku ji tsoron Allah wa kunu ma'as sadiqina, ku kasance tare da masu gaskiya, to haka ya kamata kullum ka kasance. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana muwafaka. Sai wasila ta 15 shine alghamsu fil bi'ati saliha, yin nitso da ninkaya cikin environment ɗin da suke clean environment, masu tsafta. Yana daga cikin wasa'il na tsirfatan ɗabi'u na gari shine yin ninkaya ko nitso, ma'ana shiga tsundum cikin mutanen ƙwarai. Wa zalika li anna min tabi'atil islami min ɗabi'atil insani an yaktasiba min albi'ati allati yanqamisu fihi. Shine mutum ya ainihin wato yana daga ɗabi'ar ɗan adam ya dinga tsirfatan wani abu daga cikin environment ɗin da ya yi tsundum a cikinsa, wa ya ta'ayashu ma'aha, yake rayuwa da su, ya tsirfaci maladaiha abin da suke da shi min akhlaqin na halaye, wa adatin da al'adu, wa taqalid da ababen gado, wa anwa suluk da kuma anwa'i suluki da nau'o'i daban-daban na ɗabi'u da halaye. An tariƙi saraya, ta hanyar naso, wal muhakat da koyi, wa taqalidu da kuma maƙalewa ga mutane. Wa bidhalika tatimmul adwan nafi'a aw darra, ta wannan hanyar ne harbuwa mai amfani yake samuwa. Mutan kirki, kirkin su ya harbe ka, kai ma ka zama mutanen kirki, ko kuma adarra, harbi wanda yake na cutarwa, su harbe ka da miyagun halayensu. Wa fil hikami sa'ira, cikin ainihin maganganu na hikima da suke gudana ana cewa at-tab'u anna at-tab'a lit-tab'i yasruk, wato ainihin ɗabi'a tana sata daga wata ɗabi'ar. Saboda haka ala kulli halin lallai ne mutum ainihin abinan idan zai zauna ko gida za ka gina, to ka dubi unguwan da ka san mutanen unguwan mutanen kirki ne, an shaide su da ainihin abinan ɗabi'u na gari, ka je ka yi gida a wurin. Wani gari za ka zauna, to lallai ka tabbatar da ka zaɓi garin da mutanen garin masu tsoron Allah ne, masu tunanin makomarsu ne, masu gaskiya ne, masu amana ne.
Ko tawaga ta kasuwanci ta bulaguro za ka yi, to lallai ka haɗa ainihin wato tawaga da mutanen ƙwarai. Aikin ibada ne za ka je kaman hajji ko umra, ya zama abokan tafiyanka cikin mutanen kirki dai kake rayuwa kullum. Kar ya zama rayuwanka kullum cikin ashararai, gidanka cikin ashararai, wurin wuninka cikinsu, wurin hiranka cikinsu, taɗinka da su, komi a cikinsu kake. To duk yanda kai wallahi sai sun raɓe ka da ainihin ashararancinsu, sai sun raɓe ka da miyagun halayensu, sai ka tsinci wani abu na ainihin wato ɗabi'unsu da sharrinsu. Allah ta'ala yi mana muwafaka. Saboda haka abu na 16 shine al-ikhtilafu ila ahli al-hilmi wal fadli wa dhawil muru'at, kai komo zuwa ga mutane masu hankali, masu falala, ma'abuta mutunci. Ka yawaita zuwa gurinsu, ka yawaita ziyaransu, ka yawaita hulɗa da su. Fa idza ikhtalafa al-mar'u ila haula, idan ɗan adam ya dinga kai komo zuwa ga wa'innan, wa akthara min liqa'ihim, ya yawaita gamuwa da su, wa ziyaratihim, da ziyartansu, takhallaqa bi akhlaqihim, to dai ɗabi'antu da ɗabi'ansu, wa qabasa min simatihim wa nurihim, kuma zai ɗosano daga sifansu da kuma haskensu. Yurwa annal Ahnaf bin Qais qala, ana ruwaito cewa Ahnaf bin Qais ya ce, kunna nakhtalifu ila Qais ibn Asim nata'allamu minhu al-hilma kama nata'allamu al-fiqha. Mun kasance muna kai komo zuwa wajen Qaisu ɗan Asim don mu koyi juriya da haƙuri daga wajensa kaman yanda muke koyon ilimin fiƙihu a gunsa. Malami ne na addini, suna yawan kai komo wajensa, su je su zauna inda yake, su kai masa ziyara saboda su koyi juriya a wajensa irin yanda suke koyon ilimin fahimtar addini a gunsa. Da haka mai hankali idan ya ji mutumin ƙwarai, to zai yi yanda zai yi ya ga hulɗa tana haɗa shi da shi, yana kai masa ziyara da sauransu. Abu na gaba, kana ashabu Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu yarhaluna ilaihi. Almajiran Abdullahi ɗan Abba Mas'udu sun kasance suna tahowa daga wurare daban-daban zuwa wajensa, ba don komi ba, fayanzuruna ila samtihi, domin su kalli kawaicinsa su ma su koya, wa hadihi, su kalli shiriyansa, wa dallihi, da ainihin abina wato shiryarwansa. Ƙala ya ce fayatashahabu da bihi ko yatashabbahu na bihi, sai su yi ƙoƙari su yi kamanceceniya da shi. Imamu Malik yana cewa qala Ibn Sirin, Ibn Sirin ya ce kanu yata'allamuna al-hadiya kama yata'allamuna al-ilma. Mutane sun kasance suna koyon shiriya a wajen jagororin shiriyar kaman yanda suke koyon ilimi a wajen ma'abuta ilimi. Hakan nan wani wuri cewa ba a sabnu hirina rajulan fa nazara kaifa hadiyal Qasim. Ibnu Sirinan kuma shi kansa ya taɓa turo wani mutum domin ya zo wajen Muhammad Ibnu Abina Alƙasim bin Muhammad bin Abubakar, jikan Abubakar Siddiq, ba don komi ba domin ya zo ya duba masa shiriyansa wa halihi da halayyarsa, ya yake rayuwa. Abu Ya'ala, Alƙadi Abu Ya'ala yake cewa rawa Abul Husayn ibn al-Munada bi sanadihi ila al-Husayn ibn Isma'il, wato Abul Husaini ibn al-Munadi ya ruwaito da isnadinsa zuwa ga Isma'il ibn a Isma'il ya ce samitu abi yaqul, na ji ubana mahaifina yana cewa kunna najtami'u fi majalisil Imami Ahmad, mun kasance muna zama a majalisin Imamu Ahmad zuha'a ala kamsina, sama da mutum 5000, 5,000, aw yaziduna, koma ƙari akan haka, aqallu min 500.
Ƙasa da ainihin wato 500 yaktubuna, su suke rubuta maganganu na ilimi da yake faɗi. Wal baƙi, sauran duka, ya ta'allamuna minhu husnal adabi, abin da ya kawo su shine su koyi kyakkyawan ladabi a gunsa, wa husni samti, da kyakkyawan kawai, shine kawai yake kawo su. Mu yanzu muna yin haka? Ba mu damu da mu ga mutanen kirki mu kwaikwayi halinsu don mu ma mu zama na kirkin ba. Idan ma ka samu ɗalibin ilimi, kawai ya samu ilimi ya je ya ta alfahari shi mai karatu ne, shi ke gabansa. Muna da matsaloli iri daban-daban, sai dai Allah ya kawo mana sauƙi ya ba mu ikon gyarawa. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Kurakuran da muka yi, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Allah ta'ala ya ba mu ikon kwaikwayon mutanen kirki da gyara halayenmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.